Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya, inda za mu fara daga Iran, inda babban jami'in shirin nukiliya na ƙasar Ali Akbar Saleh ya ce an kunna wata na'urar samar da lantarki a tashar sarrafa nukiliya a Natanz domin magance matsalar wuta. Sai kuma Ukraine, inda dakarun tsaron ƙasar suka yi wani atisayen yaƙin zamani yayin da zaman ɗarɗar da makwabciyar Rasha ke ci gaba da aukuwa. Maza da mata da dama ne suka halarci atisayen. Sai kuma Myanmar, inda masu zanga-zanga da ke nuna adawa da juyin mulki suka ƙara komawa akan tituna da kuma yankunan karkara a kudancin ƙasar, sun ƙuduri ci gaba da zanga-zanga duk da dirar mikiya da dakarun soja ke musu. Da ƙarshe kuma sai India, an ƙara samun ƙaruwar da suka kamu da cutar COVID-19 a yau Litinin, inda ƙasar ta wuce ƙasar Brazil ta zamo ta biyu a duniya. Mutane kusan 170,000 ne suka kamu da cutar a cikin sa'a 24, lamarin da ya sa yawan mutanen da ke ɗauke da cutar ya hau zuwa miliyan 13,500, gabanin Brazil da ke da miliyan 13.